Wato Alhaji Hamza Sahabi Na Balki aka shigo da shi a daidai wannan lokaci. Shi ma ga takaitaccen tarihin rayuwarsa kamar haka. An haifi Alhaji Hamza Sahabi Na Balki ɗan Malikin Raha a shekara 1991 a garin Birnin Kebbi. Ɗan Malikin Raha jika ne ga Sarkin Gwandu na 18, Alhaji Haruna Rashid, kuma ɗa ne.
Jim kaɗan bayan kammala naɗin sarautar, cincirindon al'umma, masoya, 'yan uwa da kuma magoya baya suke ta ƙoƙarin ba da gaisuwar ban girma ga waɗanda aka naɗa tare da roƙon Allah Ubangiji ya taya su riƙo. Tuni dai aka gabatar da wasannin al'adun gargajiya. Wasannin na al'adun gargajiya sun ƙawata wurin, kamar irin su wasannin tauri waɗanda a iya kiran su kai da waibuwarka, da kuma ƙayataccen hawan daba wanda 'yan uwa, abokai, masoya da magoya baya suka gabatar a cikin garin Birnin Kebbi.
Kamin kammala taron, Magajin Raha Alhaji Haruna Ilyasu Bashar ya yi nashi jawabi tare da godiya ga ɗaukacin al'umma. Magajin ya ƙara da jan hankali ga al'umma da su ci gaba da wanzar da zaman lafiya, kana su ci gaba da ba da goyon baya ga shugabannin da aka zaɓa a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023.
Mai komi mai kowa, wanda ya ba mu ikon waɗannan sarauta, kuma da jama'a baki ɗaya waɗanda Allah ya ba ikon zowa da waɗanda kuma suke da niyya Allah bai ba su ikon zowa ba, muna godiya. Allah ya saka mu kowa da alheri. Jama'a, hawa yau ba zan aje tuwon magana ban ƙara roƙo ga sauran jama'a mu baki ɗaya ba. Don Allah jama'a, yau ba abin da ya zama lafiya. Kada mu manta da addinin. Duk abin da mutum yake yi, ya tabbata ya yi ƙoƙari ya yi tsakanin shi da Ubangiji shi, wanda in ka so, in ma har baka so ba, sai yadda ya ga dama haka yake yi. Jama'a, mun hito wani hali lokaci na siyasa, mutane kowa ya yi irin ra'ayin da yake so, kuma cikin ikon Allah, Allah ya zaɓi waɗanda yake son su jagorance ku. To wanda Allah ya ba wannan ba iyawar shi bace ba, Allah ya nufa. Saboda haka in ka yi jayayya da Allah kai, domin shi ya ba hanci aka ba shi ba, ba wani dabara da ga kowa. Abinda Allah ya shirya haka zai yi, ba wanda yake da hana shi. Saboda haka kai wanda baka samu ba, in ka ƙi ka bi wanda ya samu, to da Allah kake jayayya.